A fa daidai wannan lokaci, duba za mu na tsanaki akan wasan da ƙungiyar Real Madrid ta fafata da ƙungiyar Levante, a wasan da suka samu nasarar doke ƙungiyar ta Levante da ci 2-0, yayin da kocin ƙungiyar Real Madrid Alvaro Arbeloa ya wasu kalamai masu matuƙar muhimmanci akan ɗan wasa Kylian Mbappe, da kuma kalamai akan ihun da aka yi ma shugaban ƙungiyar Real Madrid, wato Florentino Perez. Tabbas masu sauraro, duk a yau muna ɗauke da rahotanni masu sarƙaƙiya, wato cakwakiya tsakanin kocin ƙungiyar Barcelona Hans Flick da kuma ɗan wasa Marc Andre ter Stegen bayan da ɗan wasan yana son koma ƙungiyar Girona, da kuma batutuwa masu mahimmanci da suka shafi ƙungiyar Manchester United bayan da ta doke ƙungiyar Manchester City da ci 2-0, da kuma batu mai mahimmanci akan wasan da ƙungiyar Arsenal ta tashi babu ci tsakaninta da ƙungiyar Nottingham Forest. Tabbas masu sauraro, faka faka zamu babu lokaci, inda anan za ku ji cewa kocin ƙungiyar Real Madrid ya bayyana cewa mun san cewa ɗan wasa Kylian Mbappe har yanzu yana fama da raunin gwiwa, in ji kocin Real Madrid din, wato Alvaro Arbeloa, bayan nasarar da ƙungiyar ta samu akan ƙungiyar Levante da ci 2-0. Arbeloa ya kammala da cewa horar da ɗan wasa Kylian Mbappe abu ne da zan yi alfahari da shi har tsawon rayuwata. Mbappe ya daɗe yana fama da wannan matsalar gwiwa, kuma an ruwaito yana shan magungunan rage raɗaɗi don yin wasa. Dan wasan Faransan ya samu nasarar cin bugun finality yayin da Real Madrid ta doke ƙungiyar Levante da ci 2-0. A nan kuma za ku ji cewa a karan farko cikin dogon lokaci magoya bayan ƙungiyar Real Madrid sun yi ma shugaban club din Florentino Perez ihu da babbar murya yayin da club din ke buga wasa da Levante. Madrid ta yi nasara a wasan da ci 2-0, amma abinda magoya baya suka yi ya nuna cewa sun aiko da sako ga ƙungiyar da babban murya. Arbeloa ya ce, "Ina girmama Santiago Bernabeu da kuma ra'ayoyin magoya bayan mu sosai. Ni kaina sun yi mani ihu," in ji kocin Real Madrid din a martaninsa ga ihun da aka yi wa shugaba Florentino Perez. "Amma na san tushen waɗannan matsalolin sun fito ne daga mutanen da ba sa son Real Madrid. A gare ni abin farin ciki ne samun wannan shugaban, wanda shine mutum mafi muhimmanci a tarihin wannan ƙungiyar ta Santiago Bernabeu." Alvaro Arbeloa ya ƙara da cewa Florentino Perez ya cimma komai a Real Madrid, kuma na san tushen waɗannan matsalolin tabbas daga magoya baya ne. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Aurelien Tchouameni zai fuskanci dakatarwa daga buga wasansa na gaba na gasar La Liga bayan ya samu katin gargaɗi guda biyar a kakar wasa ta bana. Tchouameni ya samu katin gargaɗi a wasansu da Levante, inda Real Madrid ta yi nasara a wannan fafatawa. Saboda haka Tchouameni ba zai buga wasan da za su yi da ƙungiyar Villarreal a ƙarshen mako mai zuwa ba. Wataƙila Eduardo Camavinga ne zai mai gurbin ɗan wasan Faransa a tsakiyar ƙungiyar Real Madrid din a wannan wasan da za su fafata da ƙungiyar Villarreal. A nan kuma za ku ji cewa kocin ƙungiyar Bournemouth, wato Andoni Iraola, ya mayar da martani game da korar Xabi Alonso da Real Madrid ta yi, inda ya bayyana sakamakon da kuma alƙawalin da ɗan Spain ɗin ya nuna bai tabbatar da hakan ba, kuma dalilin yanke wannan shawarar ta korarsa tabbas abin yayi muni sosai. Kocin ya ce ba abun mamaki bane ba, domin kana jin labarin, ina ganin sakamakon bai yi munin da zai sa har a kori kocin da ya nuna abubuwa da yawa kuma ya kasance mai muhimmanci ga Real Madrid ba. Tabbas akwai wani abin da ya fi haka, mun sani, amma ba wai kawai game da sakamako bane ba, domin idan aka duba yanayin bai yi muni ba, in ji Iraola. Kocin Bournemouth Andoni Iraola ya nuna goyon bayansa ga tsohon ɗan wasan bayan kungiyarsa, wato Dean Huijsen, yana mai cewa Los Blancos ta ɗauki ɗan wasan baya mai kyau don ci gaba da gyara ƙungiyar, kuma ɗan ƙasar Spain ɗin yana cikin manyan 'yan wasan su duk da rashin daidaito da yake da shi a wannan kakar. Mai horar da 'yan wasan Spanish shi kansa ya ce Dean ɗan wasa ne mai girma sosai dangane da shekarunsa, amma ba za mu iya mantawa da cewa har yanzu yana da shekaru 20 kacal ba. Ina tabbacin akwai tsofaffin 'yan wasa, wato tsararrakinsa a Castilla. Bayan haka yana da shekara ɗaya kacal ta ƙwarewar ƙwallon ƙafa ta ƙwararru. Don haka duk da hazaƙa da yake da ita mai yawa, har yanzu yana cikin shekarun da zai iya yin kuskure. Yana da wahala saboda Real Madrid ba ta ba da damar yin kuskure mai yawa, amma ina da yaƙinin za su sayi mai tsaron baya na tsaki muddin suna buƙatar sa, saboda suna da wannan ƙarfin. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Casemiro ya bayyana yadda korar koci Ruben Amorim ya shafi 'yan wasan Manchester United a bayan fage. Cikin farin ciki bayan da suka doke ƙungiyar Manchester City da ci 2-0 a Old Trafford, Casemiro ya yi tunani inda ya bayyana cewa yana da wahala, musamman idan aka waiwaya ba aka ga tarihi irin wannan a babbar ƙungiyar. "Zan kammala shekaru 4 a nan, ina da kofuna biyu, na buga wasan ƙarshe na gasar Europa League. Tabbas Manchester United ko da yaushe dole ne ta yi fada. City ta kasance wadda aka fi so a wannan wasan. Kowane wasa a nan gasar Premier League labari ne. Muna aiki tuƙuru. Ba shakka mun ji haushi game da sauye-sauyen koci. Abin takaici, Ruben Amorim ya tafi Kuma yanzu Michael Carrick ya zo. Dole ne mu goyi bayan junanmu kuma mu tsaya tare da kocin don yin iya ƙoƙarinmu. A nan kuma za ku ce Michael Carrick, wato kocin riƙon ƙwarya na ƙungiyar Manchester United, ya bayyana farin cikinsa na doke ƙungiyar Manchester City da ci 2-0 Old Trafford a ranar Asabar. Kocin riƙon ƙwaryar na Manchester United ya shaida wa manema labarai bayan wasan cewa yana kusa da yadda muka yi tsammani. Na ce a ranar Juma'a wannan wuri ne mai ban mamaki, kuma tabbas a wannan wasan duka sun fahimci hakan. Na fahimci abubuwa da yawa a cikin 'yan kwanakin nan, musamman ma kafin wasan, yadda 'yan wasa suka kasance cikin matsananciyar damuwa, suna matuƙar son samun wannan jin daɗi. Muna son mu baiwa magoya bayan mu nasara da kuma jin daɗi da gaske. Na ji hakan kafin wasan. Michael Carrick ya yaba kaftin ɗin ƙungiyar Manchester United Bruno Fernandes bayan rawar da ya taka a wasan da suka doke ƙungiyar Manchester City a gasar Premier League ɗin. Da yake magana game da ɗan wasan tsakiyar na Portugal ɗin wanda ya taimaka wajen zura ƙwallo a raga ga ɗan wasa Bryan Mbeumo, Carrick ya ce Bruno Fernandes ya yi fice, yana da wayo sosai, kuma Bryan Mbeumo ya kasance wajen kare ƙungiyar. Bruno yana da basira da yawa, yana iya daidaita, yana haifar da barazana a matsayinsa. Da alama Fernandes yana samun nasara a dawowarsa zuwa matsayi na lamba 10, yayin da ya ƙirƙiri damammaki shida a wasan da suka fafata da ƙungiyar City, sannan ya jagoranci wasan don ƙarfafa ƙungiyarsa ta samu babban nasara. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Juventus ta ci gaba da neman ɗan wasan gaba, inda ɗan wasa Jean Philippe Mateta na ƙungiyar Crystal Palace a yanzu shine babban abin da za a fi mayar da hankali a kai, amma ana kuma tantance ɗan wasa Joshua Zirkzee na ƙungiyar Manchester United, a cewar ɗan jarida Gianluigi Di Marzio. Ɗan wasan gaban zai iya zama zaɓi ga ƙungiyar ta Juventus idan ba a cimma yarjejeniya ɗan wasa Mateta ba. A cikin 'yan awannin baya bayan nan Juventus ta yi magana da Crystal Palace game da Mateta, wanda aka ruwaito cewa zai koma ƙungiyar ne a matsayin aro tare da tabbacin cewa za a biya tara. A wani ɓangaren kuma suna binciken wasu hanyoyi masu kama da juna, wanda hakan yasa ɗan wasa Joshua Zirkzee zai kasance a sahun gaba a jerin 'yan wasan da za su fafata domin koma ƙungiyar ta Juventus. Har yanzu ba a san ko Roma za ta sake yin wani yunƙuri na siyan Zirkzee ba idan Juventus ta koma neman sa. Dan wasan gaban ƙungiyar Fenerbahce, wato Yusuf El Nasri, shi ma ya fito a cikin jerin 'yan wasan da Juventus za ta nema. A nan kuma za ku ji cewa da yake magana game da dalilin da yasa aka yi amfani da ɗan wasa Bukayo Saka a matsayin wanda zai maye gurbi a wasan da Arsenal ta tashi babu ci tsakaninta da ƙungiyar Nottingham Forest, Kocin Mikel Arteta ya ce Bukayo Saka ya buga mintuna da yawa kuma ya yi wasa kafin wasan. Muna buƙatar sarrafa 'yan wasanmu. Muna da wasu 'yan wasa masu ban mamaki waɗanda za su iya samar da abubuwa daban-daban. Mun yi ƙoƙari a farkon wasan da kuma bayan hutun rabin lokaci. Mun ɗauki ƙarin haɗari da ƙarin 'yan wasa a matsayin zaɓuɓɓukan kai hari. Mun yi ƙoƙari ta kowace hanya, amma abin takaici hakan bai bamu nasara ba. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni sun ce kocin ƙungiyar Manchester United da na yanzu, wato Michael Carrick, ya yi yunƙurin hana ɗan wasa Harry Maguire barin ƙungiyar ta Old Trafford. Kamar yadda al'amura ke tafiya, lokacin canza wurin 'yan wasa na watan Janairu shine kawai damar da United ke da ita ta dawo da kuɗin da ta biya na ɗan wasan wanda kwangilarsa za ta ƙare a wannan bazarar. A yayin da ake raɗi raɗin cewa ɗan wasa Murillo na ƙungiyar Nottingham Forest yana cikin jerin 'yan wasan da za su maye gurbin ɗan wasan Harry Maguire. Amma jaridar The Sun ta rawaito cewa Michael Carrick ya rufe ƙofar barin ɗan wasan Harry Maguire a watan Janairu. Hakan ya faru ne duk da tambayoyi daga ƙungiyar AC Milan da kuma ƙungiyar Inter Milan da kuma wasu ƙungiyoyi a gasar Premier League da dama da suke domin ɗaukar wannan ɗan wasan. A nan kuma za ku cewa ɗan wasa Marc Andre ter Stegen yana tattauna don komawa makwabciyar ƙungiyar Barcelona ta Catalan, wato Girona, a matsayin aro har zuwa ƙarshen kakar wasa. Ɗan wasan Marc ter Stegen mai shekaru 33 ya buga wasa sau ɗaya kawai a kakar wasa ta bana, inda Barcelona ta sayi ɗan wasa Joan Garcia a lokacin bazara. Rahoto daga jaridar ESPN ya ce ɗan wasan na Jamus yana son ya riƙa buga wasa akai-akai domin ya samu damar samun gurbi a ƙungiyar ƙasarsa don buga gasar cin kofin duniya. Kocin ƙungiyar Barcelona Hansi Flick ba zai damu da ganin bayan kaftin ɗinsa Ter Stegen ba. Da yake magana a taron manema labarai, Hans Flick ya ce Ter Stegen yana da 'yancin barin kulob ɗin idan yana so. Makomarsa ita ce shawararsa. Yana da ƙwarewa kuma ya san abin da yake so. Mun yi magana sosai da shi, in ji kocin Hans Flick. Kocin ya ci gaba da cewa kuma na yi magana da Deco, ba ni da wani ƙarin bayani game da shi da kuma Girona. Shine kaftin ɗinmu, ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ƙungiyarmu, kuma ɗaya daga cikin manyan 'yan wasa na 'yan shekarun nan. Za mu yadda da duk abin da ya yanke shawara, in ji Hans Flick. Ana hasashen cewa Marc Andre ter Stegen dai zai koma ƙungiyar Girona a cikin makonni masu zuwa. A nan kuma za ku ji cewa kocin ƙungiyar Barcelona Hans Flick ya yi matuƙar farin ciki da tasirin ɗan wasa Marcus Rashford wanda aka ɗauko aro daga ƙungiyar Manchester United, amma ya dage cewa shawarar ƙarshe ta yiwuwar komawarsa ta dindindin ƙungiyar ta Barcelona ta dogara ne da daraktan wasan Deco da kuma hukumar gudanarwa ta ƙungiyar. Kocin na Jamus ya ce ayyukansa sun yi kyau zuwa yanzu, amma abu ne da muke buƙatar sarrafawa tare da Deco da ƙungiyar. Har yanzu muna da isasshen lokaci. Marcus Rashford babban ɗan wasa ne kuma muna godiya da yanayinsa. Mu Barcelona ne, Kuma muna ɗaya daga cikin mafi kyawun ƙungiya a duniya. Kamar abin da nake faɗa game da 'yan wasan La Masia, muna ba su damar yin wasa da kuma amincewa da su. Idan kuma sun yi wasa a Barcelona, za mu kasance tare da su 100%. Wannan shine abin da nake son gani daga sauran 'yan wasa. A nan kuma za ku ji cewa a cewar jaridar RMC Sport, ƙungiyar Paris Saint-Germain ta kammala dukkanin matakan gudanarwa don ɗaukar Dro Fernandez. Matashin ɗan wasan tsakiyar ya riga ya sanar da abokan wasansa na Barcelona cewa zai koma ƙungiyar Paris Saint-Germain. Yanzu haka ana ganin yarjejeniyar ta kammalu, inda ƙungiyar Paris Saint-Germain ke shirin kammala cinikin a cikin gaggawa bisa yarjejeniyar shekaru 5. Rahotanni sun ce Hans Flick da shugabannin ƙungiyar Barcelona sun fusata kan yadda lamarin ya faru. Fushinsu ya fi karkata ne ga wakilin ɗan wasan, wanda a baya ya ƙoƙarin kai wasu ƙwararrun 'yan wasan Barcelona zuwa ƙungiyar ta Paris Saint-Germain. Lamarin ya ƙara dagula dangantaka tsakanin ƙungiyar Barcelona da ƙungiyar PSG bayan ficewar ɗan wasan na La Masia. Doro ya tabbatar wa Barcelona cewa yana son koma Paris Saint-Germain, in ji Fabrizio Romano a shafinsa na Twitter. Yarjejeniyar da aka cimma ta baki kan sharuɗɗan kwangila ta riga ta cika kuma a shirye take ta ida kammaluwa. Duro ya amince da sharuɗɗan yarjejeniyar Paris Saint-Germain kuma yana son ɗaukar matakin na gaba. Romano ya ƙara da cewa an bayyana shawarar jiya da daddare kuma duk za a kammala ta da zarar ƙungiyar Paris Saint-Germain ta amince da cinikin euro miliyan 6. A nan kuma za ku cewa rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Racing Santander na sha'awar siyan matashin ɗan wasan baya na dama na ƙungiyar Barcelona, Xavi Espart. Dan wasan da ya kammala karatunsa a La Masia yana cikin jerin waɗanda za su yi fice a ƙungiyar farko a wannan kakar, amma Hans Flick ya ci gaba da kasancewa tare da ɗan wasa Jules Kounde da kuma ɗan wasa Eric Garcia. Ganin cewa Joao Cancelo yanzu ya koma ƙungiyar da ƙungiyar Al Hilal a matsayin aro, damar Espart a Barcelona yanzu ta yi muni. Ƙungiyar Racing tana sha'awar neman aro ga ɗan wasan mai shekaru 18 wanda ke fama da rauni a gwiwa. Barcelona za ta iya amincewa da ficewarsa domin samun ƙarin lokacin wasa da kuma ci gaba da ci gabansa. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea ta ƙara himma wajen neman ɗan wasan baya na ƙungiyar Rennes, Jeremy, inda suka yi wata gana ta fuska da fuska a ranar Juma'a, yayin da ake ci gaba tattauna kan yiwuwar siyan ɗan wasan. A cewar Fabrizio Romano, Rennes ta dage kan kimanta darajar ta, inda ƙungiyar Faransa ke neman a biya fam miliyan 55. A baya ƙungiyar Chelsea ta shirya tayin kusan euro miliyan 50, amma da alama ba za ta ƙara hakan ba. Chelsea bata shirya kashe wannan kuɗi a wannan matakin na kakar wasa ba, amma ɗan wasan ya kasance abin da ta fi so a matsayin mai tsaron baya. Ana ci gaba da tattaunawa inda Chelsea ke neman wasu tsare-tsare domin cike giɓin da ke tsakanin kimanta da kasafin kuɗi. A nan kuma za ku ji cewa kocin ƙungiyar Napoli, Antonio Conte, ya soki tsohon kocin ƙungiyar Manchester United, Ruben Amorim, saboda yadda yake nuna girman kai ga ɗan wasa Rasmus Hojlund. Rasmus Hojlund mai shekaru 22 yana yin kakar wasa a matsayin aro a ƙungiyar Napoli kafin wasa da ƙungiyarsa za ta yi da ƙungiyar Sassuolo, wanda suka yi jagorancin wasan da ci ɗaya mai ban haushi a hutun rabin lokaci. Conte ya yi Allah wadai da cewa wasu matasa masu horaswa a zamanin yau suna da girman kai kuma ba sa son daidaitawa, suna ganin matashin ɗan wasan gaba yana fama da wahala, kuma maimakon su horar da shi sai su ƙara ɗora masa laifi. Tabbas masu bibiyar labaranmu, labaran nama a nan za su dakata. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun sabbin labaran mu na gaba da zarar mun ɗora. Mun gode.